A lokacin da budurwa ta fito daga gidansu, sai dai ka ce a dawo lafiya. Idan kuma ta yi aure ta zo gida, kaga ta fito, to a wannan lokaci sai dai ka ce ki gaida gida. Haka ma makaho ya fi komai kusa da sandarsa fiye da komai, amma daga ranar da idonsa ya buɗe, ita zai fara jefarwa. Sauyi a cikin rayuwa daga mataki ne zuwa mataki. Rayuwa tafiya ce mai cike da sauyi. Sauyi alama ce ta girma. Yaro yana tasowa ya zama babba. Dalili yana zamowa ma'aikaci, mara aure yana zama mai aure. Idan ka ƙi karɓar sauyi, za ka tsaya a baya. Budurwa nauyin iyaye, matar aure kuma nauyin gida. Makaho sanda, mai gani kuma dogaro da idanunsa. Darasin a nan: kar ka riƙe tsohon tsari bayan Allah ya kai ka sabon mataki. Ba kowane sauyi ne ake yinsa da gaggawa ba. Sauyi mai kyau yana buƙatar tunani, shawara, hankali, dogaro da Allah. Domin ba duk abin da ka bari ne ba shi da amfani ba. Wataƙila matakinka ne ya canza. Kar ka raina matakin da ka wuce ko kuma sandar da aka jefar. Amma ita dai ta taimaka maka kafin idonka ya buɗe. Saboda haka kar ka komawa talaucin da ka fito daga ciki. Kar ka manta da waɗanda suka taimaka maka. Kar ka manta da waɗanda suka taimaka maka. Rayuwa kamar tafiya ce daga duhu zuwa haske. Duk wanda ya gane cewa sauyi doka ne na rayuwa, to zai iya rayuwa cikin nutsuwa. Tambaya ga ku masu kallo na, wani sauyi ne ya zo rayuwarku? Shin ka karɓe shi da hikima ko kuma kana ta dagewa ne wa baya?